Mahara da dama sun baƙunci lahira a hannun dakarun sojin Najeriya a jihar Borno. Yawan man fetur da ake sha a Najeriya ya ragu da kaso 16 cikin 100. Gwamnatin Najeriya ta ce kuɗin gudanarwa ne ya sa aka fara lalubo hanyoyin cefanar da tashar jiragen ruwa ta Baro da ke jihar Neja. Ga cikakkun labaran tare da ni Muhammad Mas'ud Abu. Sojojin Najeriya sun ce sun yi nasarar kawo ƙarshen masu tayar da ƙayar baya da dama a Kareto da ke ƙaramar hukumar Mobbar jihar Borno bayan yunƙurin kwanton ɓauna da ya ci tura. Ababen fashewa da 'yan ta'addar suka dasa sun tarwatsa su, inda biyar suka sheƙa barzahu nan take. Rahoton gidan talabijin na Channels ya ce an ƙwato makamai iri-iri da alburusai da kuma harsasai masu yawa, gami da wasu ababen fashewa guda biyu da ƙarin wasu kayayyakin aiki. Wani ɗan majalisar wakilan Najeriya mai suna Bayo Balogun ya ce majalisar tana aiki kan ƙudurin gyara kundin tsarin mulki na 1999 domin sanya kotun ɗaukaka ƙara ta zama matakin ƙarshe a shari'o'in zaɓen gwamna ba tare da kai ƙara zuwa kotun ƙoli ba. Balogun, wanda shi ne shugaban kwamitin INEC a majalisar, ya bayyana hakan a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels, inda ya ce ƙudurin zai rage lokacin sauraron ƙarar zaɓe daga kwana 90 a kotun farko zuwa kwana 50 a matakin ɗaukaka ƙara, tare da taƙaita lokacin gabatar da ƙara da kuma ɗaukaka shi. Ya ƙara da cewa idan aka amince da ƙudurin, INEC za ta gudanar da zaɓukan gwamna da wuri don kammala shari'o'in zaɓe kamun wa'adin gwamnoni, kuma za a rage matakan sauraron ƙara daga uku zuwa biyu kacal. Hukumar Rarraba Man Fetur ta Najeriya NMDPRA ta bayyana cewa yawan amfani da fetur a Najeriya ya ragu da kashi 16 a watan Yulin shekarar 2025 zuwa lita biliyan 1.44 daga lita biliyan 1.77 da aka samu a watan Mayu. Daraktan hulɗa da jama'a na hukumar ya ce matsakaicin adadi na yawan buƙatunsa a kullum ya tsaya a lita miliyan 48.2. Samar da kalanzir ya ragu da kashi 13 cikin ɗari zuwa lita miliyan 7.79, yayin da samar da man mota ya faɗi zuwa kashi 48 cikin ɗari zuwa sama da lita miliyan 37 a faɗin Najeriya, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito. Matatar man fetur ta Dangote ta sanar da rage farashin man fetur daga Naira 850 zuwa 820 kan lita a matakin depo. Tuni farashin ya fara aiki tun ranar Talata 12 ga watan Agustan shekarar 2025. A wata sanarwa da Anthony Chiejina, wato jami'in yaɗa labarai na kamfanin ya fitar, ya bayyana cewa matakin na daga cikin jajircewar kamfanin wajen ci gaban ƙasa da tabbatar da wadatar man fetur ba tare da tangarɗa ba. Haka kuma, kamfanin zai fara tura motoci 4,000 masu amfani da iskar gas wato CNG domin rarraba mai a faɗin Najeriya daga ranar 15 ga watan Agustan shekarar 2025. Ministan da ke kula da harkokin tattalin arzikin teku a Najeriya ya bayyana cewa gwamnatin tarayya na shirin cefanar da tashar jiragen ruwa ta Baro da ke jihar Neja ga 'yan kasuwa domin farfaɗo da ita. Ya bayyana hakan ne a gaban kwamitin wucin gadi na Majalisar Wakilai da ke nazarin ƙalubale da damar farfaɗo da tashar, inda ya ce tun bayan ƙaddamar da ita a shekarar 2019 ba ta yi aiki yadda ya kamata ba saboda rashin hanyoyin mota, layin dogo da matsalar zurfin ruwa. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito Oyetola ya ce akwai buƙatar sake zurfafa kogin domin haɗa tashar da hanyoyin jiragen ƙasa, amma rashin kuɗi ya taƙaita aikin. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Mahara da dama sun baƙunci lahira a hannun dakarun sojin Najeriya a jihar Borno. Yawan man fetur da ake sha a Najeriya ya ragu da kaso 16 cikin ɗari. Gwamnatin Najeriya ta ce rashin kuɗin gudanarwa ne ya sa aka fara lalubo hanyoyin cefanar da tashar jiragen ruwa ta Baro da ke jihar Neja. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Muhammad Mas'udu Abu nake cewa mu kasance lafiya.